Wannan shine dalilin da yasa duk mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutanen ba za su bar shi ba sai sun masa bita da kulli, sun je duk yanda za su yi kwakula kwakula su danganta masa wata tawaya. Ba yau suka fara. Dan sun zagi Shehu Ibrahim, ai ba abu mamaki. Laifinsa ya yabi manzon Allah. Abal qalbu illa an yakuna mutayyama halifa garamin bin nabiyyi muhammad. Kuma iya tawassuli, duk abin da manzon Shehu Ibrahim ya ce manzon Allah ne sirri. Duk wani tasarrufi da Shehu Ibrahim yake ya ce manzon Allah. Yake cewa aliktu bihi wannasu fi sinatin kara. Yace na ɗan fari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace a lokacin mutane suna cikin gyangyaɗi na ɗimuwa. Sulitu binirani ishtiyaqi Ahmad bi Ahmad. Yace wannan wutar ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni ciki aka tsunduma ni. Shi na ƙone a cikin ta. Yace atani hawahu qabla an a'rifa al-hawa. To atani hawahu qabla an a'rifa al-hawa sulitu binirani ishtiyaqi li Ahmad. Sai yake cewa aliktu bihi wan nasu fi sinatil kara tamatta'tu minhu ad-dahr iz kuntu mufrada. Yace na ɗau tsawon lokaci ne in yasu kaɗai ne a cikin halarar ƙaunar annabi, ba kowa sai ni kaɗai. Yace na shana, na yi abin da nake so a lokacin. Wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani. Yace amma yanzu na samu kaina ni in yasu a wani zamani ana kafaɗa da kafaɗa da ni, muzahama, ana yan rigirge da ni a cikin ƙaunar annabi. Shine ma'ana wa zuhimtu fi hadha zamani. Yace mun zo wani zamani yanzu masoya manzon Allah sun taso, ina ja suna ja. Wa innani, ya ce ni in yas lafi giratin min man yarumu Muhammad. Yace ina kishin wanda yake neman ƙaunar manzon Allah mai suna Muhammad. Yayin da san mace yake kishi da rival ɗinsa, mai neman kuɗi yake kishi da abokin neman kuɗinsa, mai neman mulki yake kishi da mai neman mulki irin nasa. Yace lafi giratin min man yarumu Muhammad, ni da mai neman ƙaunar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi nake kishi ne, ba zan yadda ya wuce ni ba. Mu buga. Shi yasa yayi gaba yayi gaba ya tumbatsa, yake cewa kamar rama da fi ishtiyaqi nabiyina, duk wanda ya ce ni yake so ya tarar a wajen ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqad rama amran mustahalan muharrama, ba shakka ya nemi abin da ba zai taɓa yi. Yace kai ba ma wayuwa ne ba zai ba, haramun ne ma. Kamar rama maskal badr yawman bi asbu'in, daidai yake da wanda yake so ya samu wata ɗin daren 14 ya kamo shi da 'yan yatsunsa. Domin rama audul amsa yawman ayar ma, ko kuma jiya ta wuce ka ce yau ta dawo, zai yiwu? Yace to haka ba za ka tadda ni ba a fagen manzon Allah. Yace na riga na yi nisa. Yace na tafi ni in yas suna kafaɗa da kafa. Yace amma ina, walakin ni jallaitu qabla sibaqihim. Yace na riga na shahara, na yi nisa, na riga su kafin su taho, na je wajen, na je, in ji Shehu na Ibrahim. To in yana da wani laifin da yasa waɗannan mutanen suke zagin sa, bai wuce wannan. Fa Ahmadu fardun jauharun lam yukasar sallallahu alaihi wasallam. Wa subuha inda afdal mursalin. Yace ni a wajen manzon Allah fa nake karyawa da safe. Yace a can a fadar manzon Allah nake karin kumallon safe. Wa bi rasulillahi lam yakhruj mada. Shi ma yayi fama fa da irin wayannan makiyan fa. Yace ba wani mutum duk ƙarfinsa da zai bani tsoro, ni da nake karyawa a fadar manzon Allah zaka ban tsoro ni? Duk abin da ka iya na sharri ka je ka. Saboda haka ba za mu yi mamakin waɗannan mutane domin sun taɓa manzan, sun taɓa wanda ya yabi manzon Allah ba. Imamul Busi ya ce fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, matsayin manzon Allah bai ma da iyakar, ballantana ka faɗa ka je wajen har ma ka ce ka tsallake, babu. Yace wansu ila zatihi ma shi ta min sharafi, Duk abin da kake so na ɗaukaka, raɓawa annabi. Wansub ila qadrihi ma shi ta min izami. Dukkan wani girma ka ƙara, ka raba shi da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsayinsa bai da haddi ballantana a wuce. Amma dai da'amar da atun nasara fi nabiyihim, abin da a wanda nasara suka yi a cikin lamarin annabinsu, ya ce kar kai wannan, sun ce da shi Allah, kar ka kira annabi Allah. A cikinsu akwai wanda ya ce da wai ka yi da'awa irin ta nasara da suka ce annabi Isa Allah ne, wai shi ma annabi ka ce masa Allah ne, wai Busiri ne, saboda tsabakin Allah. Amma ya zo fasara hadisi kuma ka ce da ma yuribuka ila ma yuribuka, ce ka bar abin da sun yi amfani da da'a yanda take. Amma ta Busiri sun juɗa rashin mutunci ne. E da'amar da atun nasara fi nabiyyu, kakkace da annabi Allah, amma duk abin da zaka gaya wa manzo Allah baka kira shi Allah ba, wannan kai daidai, inji Imam Busiri. To inda wani laifi da Imam Busiri bai wuce wannan ba. Saboda haka dai bi khulasatul qawli shine Imam Busiri da ya ce la'alla rahmat rabbi hina yaksimuha ta'ati ala hasabil isyani fil qisami, daidai ya faɗa. Shi fata yake yi idan an tashi rabo na rahama, saboda baya a cikin agrab na shi ita wannan alburda na cikin akwai taubihun nafsi, yana ta kurusta kansa cewar shi mai sako ne, kullum baya ganin kansa a matsayin cewar shi na Allah ne. Kuma mutanen nan inda aka gane kamar bai bayi ne ko kuma kamar ciwon hauka ya same su, su ne fa suke da'awa kwanan nan akan cewa haƙƙin uwa, haƙƙin mata ya fi na uwa. In ka samu abu za ka ciyar, ka fara ciyar da matarka, idan ya ragu ka ba babu, in bai ragu ita ce haƙuri, haƙƙin ta baya kanka. Kuma fa Alqur'ani ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Amma wannan ayar sun ɗau wancan hadisin sun mai fasarar da suke so, sun ce ya shafa wannan ayar. Na ɗaya kenan. Kuma inda haukan yake, akwai fa a cikin hadisin fa mutum uku suka shiga cikin kogo, dutse ya zo ya rufe da su. Wannan ya tawassuli da wata ‘yar uwarsa da ta zo neman taimako wajensa mai mugun kyau da yake so ya lalata da ita, ya ba ta abin da take so, ce da sharɗin sai ya lalata da ita. Tace ka ji tsoron Allah, ya tuna Allah ya fasa lalata da ita, kuma ya ɗau abin ya bata. Ya tawassuli da wannan yaƙi da zuciyar tasa da dutsen ya motsa. Ɗayan kuma ya tawassuli da hidimar da yake yi wa mahaifiyarsa, abinci ne shi bai ci ba, matarsa bata ci ba, ɗansa bai ci ba, ya hana su. Kuma shi kenan ya zo ya tara kuma babarsa tana bacci, ya zauna don kai ya tashe ta, sai da ta tashi sannan ya bata abincin ta ci. Ya yi tawassuli da wannan biyayyar da yau mahaifiyarsa, sai ga dutsen gaba ɗaya ya ɗauke, hanya ta buɗe, sun fito. Me yasa bai tawassuli da hidimar da yake wa matarsa ba? Sai ka ɗauka da wancan hadisin da suke cewa mata ta uwa, da kuma wannan hadisin da aka yi tawassuli da hidimar da ake uwa, da kuma hadisin da sahabi wanda ya ga manzon Allah ya kasa kalmar shahada, take annabi ya ce ku je ku tambayi ba su me tsakaninsa da ita. Ana tambayar ta, ta ce yana fifita matarsa a kaina, wannan abin ya min ciwo. Kin taɓa gaya mai? Ban taɓa gaya mai ba, amma dai abin ya dame ni. Annabi ya ce wannan kullacin da kika yi min shi hana shi kalmar shahada, ya fi masa. Ta ce ita ba ta iya yafe. Ya ce ku haɗa wuta tun a nan kusa shi dan ɗan wuta ne. Gwara da ta ga an haɗa wutar gangan ganga za a sa shi, tausayin ɗa da uwa, tana cewa ta yafe mai, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. To ka gaya min wanda dan ya saba da matarsa sai kuma ya kasa kalmar shahada a cikin hadisin dai mu ba mu ga hadisin ba. To a ina aka samu wannan fatawar?